Garinmu yana yawan neman ya ganni, amma sau ɗaya nake ba shi dama ya ganni a shekara. Ba ma ya za ka yi da yanzu malaman yanzu za a kira su gidan gwamnati kuma ma yi awoyi gwamnan bai fito ba, ba wanda zai iya tafiya. Saboda haka malami wanda yake koyar da ilimin musulunci yana da buƙatar abubuwa guda biyu, amma ɗaya ya fi ɗaya muhimmanci. Yana buƙatar ya zama yana da sana'a, yana da buƙatar kuma ya zama yana da alƙana'a, wato wadatar zuci. Shi yasa Muhammadu Aminu Shankiti, wanda ya rasu shekara ta 1393, yake cewa na zo da wata taska daga biladin Shankit, ya ce da wuya ka samu wanda yake da irinta, shine dangana da wadatar zuci. Haka magabata na gari suke malamai. Ata bin Abi Rabah, ɗaya daga cikin magabata na gari malamai, bawa ne aka yanta shi, baƙi ne, kamar yadda suke cewa yana da siffofi na muni, yana da shanyayyen hannu, yana da cin zanzana, yana da siffofi da yawa na muni. Amma saboda yadda za ku gane darajar ilimi, suka haɗu da Suleiman bin Abdulmalik, ɗaya daga cikin halifofin daular Umawiyya. Ya gama halifancinsa a shekara ta 99, a shekarar ya mutu. Ya haɗu da Ata bin Abi Rabah a harami, ya ce masa ka tambaye ni duk abin da kake so. Sai ya ce mai ɗan kira, ina so zan je na yi ɗawafi na fito. Saboda yadda za ku san darajar ilimi, ya jira shi ya je ya ɗawafi ya fito. Da ya fito sai ya sake maimaita mai, ya ce ka tambaye ni duk abin da kake so. Sai ya ce mai wallahi har na shiga na fito ban roƙi Allah ko abu ɗaya na duniya, saboda haka kai ma ba zan tambaye ka ba. Haka Hisham bin Abdulmalik, shi ma ɗaya daga cikin halifofin daular Umayya, suka haɗu da Salim bin Abdullahi bin Umar a masallaci. Ya ce ma in kana da buƙata ka tambaya a maka. Ya ce wallahi ina jin kunya na tambayi wanda ba Allah ba a masallaci. Saboda haka sai ya fita waje ya jira shi. Da ya fita waje ya jira shi, bayan an gama sallah ya fita waje sai ya jira shi a wajen masallaci. Shi Hisham bin Abdulmalik ɗin. Da suka fito ya sake maimaita mai a wajen masallaci. Ya ce duk abin da kake so ka faɗa a maka. Shi ma ya gaya mai irin na Ata bin Abi Rabah, ya ce har na gama na fito daga masallaci ba roƙi Allah komai na duniya ba. Saboda haka tunda ba roƙi Allah ba, kai ba zan roƙe ka ba, kai da kake mahaluki. So ala kulli hal, wannan shine dalilin da yasa za ku ga bambanci tsakanin malaman yanzu da kuma malaman da. Malaman yanzu da yawa daga cikinsu Allah bai azurta su da wadatar zuci ba. Malami yana so shi ma a dinga kai 'ya'yan shi a fijo, a dinga wannan, a dinga ɗaukar shi a manya-manyan motoci. Saboda haka wannan sai ya sa sai ya wulaƙanta iliminsa. Haruna Rashid, a wace shekara ma muka ce ya rasu? Na? A wace shekara ya rasu? Na? 193. Wani lokaci ya gama aikin hajji, sai ya ce a ɗan zagaya da shi wajen malamai su mai wa'azi. Duk malamin da ya je wajen shi sai ya tambaye shi ana bin ka bashi, sai ya ce sai a ɗau jaka kuɗi sai a bashi. Har suka je wajen Fudail bin Iyad, ya ce ya mai wa'azi, ya mai wa'azi. Mai shiga jiki. Daga cikin wa'azuzzukan da ya masa ya ce ka tuna waɗanda kake mulka ɗayan abubuwa uku ne. Akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girma, akwai wanda kuke daidai. Saboda haka wanda ka girma kamar yadda shi ɗanka, wanda kuke daidai kamar yadda shi ɗan uwanka, wanda ya girme ka kamar yadda shi babanka. Don haka sai ka girmama babanka, ka kimanta ɗan uwanka, ka kuma ji tausayin ɗanka. Ya fashe da kuka, ya ta kuka. Bayan an gama ya ce masa ko ana bin ka bashi? Ya ce da Fudail bin Iyad, sai ce eh, akwai bashin da ake bina idan za ka biya. Akwai bashin da na ɗauko a wajen Allah na farillai da sunnoni. Su ne ba na iya biyan su yadda ya kamata, idan za ka iya biya. Saboda haka ya shiga cikin gida ya ta kuka. Baiwarsa ta ce inda da kaɗan an shi wani abu mana tunda muna cikin talauci, kaga zai ɗan taimaka mana. Ya ta kuka, ya ta rusa kuka. Saboda haka Da kanta ta fito waje ta ce, "Don Allah ka cutar da bawan Allah nan, ka tafi." Ta ce da Haruna Rashid, yana shugaban ƙasar duniya duka. To wannan yana daga cikin dalilin da ya sa za ku ga malamai na da irin yadda suke da kima, amma yanzu wani lokacin malami zai zo ya zauna, sai ya zamanto cewa za ku ga kallon banza ma masu kuɗi suke masa, saboda sun san yadda yake ta'amuli da su. So yana da kyau malami ya dinga daraja iliminsa, ya dinga tuna cewa arziki nufin Allah ne, kuma wannan daraja ilimin nasa da yake yi shine zai sa ya zamanto mutane su ɗauke shi da muhimmanci. Amma in dai kwaɗayi ya sanya shi ya zamanto cewa ya zubar da mutuncin iliminsa, to za a samu mushkila. Ina ganin mun yi dozin ɗaya ko sun isa haka. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. Idan aka kira sallah sai mu amsa abin da ya sauka na tambayoyi. In kuma 'yan kwamitin masallaci sun ga sai an amsa tambayoyi sannan za a kira sallah, to duk abin da suka yanke.